In ne kuskure ki shaida min, ba zan bar ki in tafiya ba sai da ke. Ikon Allah na kwanta ya faɗi, ba na neman kukun ji gayyar sori, dan tsada ne akan yi noman riɗi. Ta yaya duhu zai ciji dodon kuɗi, Fulani su kaɗai suke shaɗi, duk wanda ya fi ka addu'a ya fi ka arziki. Ne kuskure ki shaida min.
Gaskiya gaskiya ka iya waƙa.
Na gode sosai. Duk lokacin da ta fashe, kai na hannun dama ne abokina.
Ba damuwa abokina. Ai abokina dama kaɗan muke jira mutane su sha mamaki.
Kai, magana gaskiya kai daina ɓata ma kanka lokaci. Kowa kallon mahaukaci yake ma.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda ka san kana yin wannan waƙan ko kuɗin buga ta ma baka da su.
Ni fa ina yin waƙa ne saboda ina ji a jikina baiwa ce wadda Allah ya bani.
Kai, ka fa daina ɓata ma kanka lokaci saboda kai kanka ka san wani abu ba ma zai taɓa tabbatuwa ba.
Ni dai ba zan ce kar ka mai da kai akan aikinka ba, sannan kuma ba zan ce kar ka mai da kai akan fatanka na zama mawaƙi ba.
Wa alaikum assalam. Na'am, ka dawo?
Na yana dawo.
San da zuwa, ya aiki?
Lafiya lau. Ina zaune haka kaɗai.
To, me aka samu kuma?
Na sami nama da yawa ma.
Ikon Allah. San da ƙoƙari.
Mun ɗauko kofi sai a juya miki ruwa, a ɗan zuba miki ruwa.
Ba ka huta. Ba komai. An sami siyo magani?
Allah ya samu an samu.
To, ko wani sanyi.
Allah ya zan yi. Ina biya cin hamsin da shi.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. To ya ka zuba min ido, ni ina ci kai kana kallo na, kai ma ci bana.
Wannan naki ne, ni na riga na ci.
A'a, baka ci ba. Kaga idan ba za ka sa hannu mu ci ba, to ni ma ba zan ci ba.
To shikenan, bari in ci.
Yawwa, to ko kai fa. Yawwa. Yawwa, to ko kai fa.
Ke da ke biɗa wani zama da so harbe ki kawai na nasa. Ke da na ji kiran kira na waigo, karo da karo sai da rago, mai jin sai ya nemi bargo, rami yana kama da kogo, tsarin magana sai da dango. Wani wannan ba ka wuce gaji ba?
Kai. Amma na gode.
A ka gara. Da na ji kiran kira da waigo, mai da sanyi ya nemi bargo. Rami.
Amma waƙar nan taka ta yi daɗi.
Na gode sosai.
Dama kai mawaƙi ne?
A'a, ban taɓa.
Waƙa ba, ina son yi waƙa amma ban san yadda zan yi ba.
Amma da za ka yi waƙa da muryar nan tara kuɗi ce.
Allah ko?
Wallahi.
Na gode sosai.
Amma ka taɓa buga waƙa?
Ban taɓa bugawa ba, amma nakan yi waƙa ne lokacin da nake farin ciki ko kuma baƙin ciki. Amma matsayin bugawa ba sai da zan buga ba.
Kai. Amma da za ka buga waƙa, da ka zo ka same ni mun je studio za a samu ai ma sauƙi.
Da ranar gaske?
Wallahi da gaske.
Na gode abokina.
To Allah ya saka Da na ga basirarka, in Allah ya shige ma gaba za ka iya nasara.
Na gode sosai wallahi. Na gode sosai wallahi. Na gode. Na gode. Ina bi kiran. Kai nawa ne kuɗinka?
₦50 ne.
Ka ɗauka da nawa ma Allah. Yawa.
A ka bar shi da Allah.
A da Allah ka daure karɓi wannan ƙaramin kyauta daga gare ni. Kar ka damu. Na gode sosai. Yawa.
Ba ni wayarka.
Okay.
Sai in sa malam bata saboda in ka tashi sai ka kira wani sai ka same ni a cikin saboda magana
Ba matsala ba. Na safiya. Tashi lafiya.
Sai yanzu aka fito aiki.
Allah ba ya haƙuri.
A ka koma gida. Ka koma gida yau ba aiki.
Ya haƙuri Allah bai.
Ka koma gida yau ba aiki. Ma'aikatan da muke buƙata sun cika. Ka koma gida kawai.
Abokina ne?
Akwai matsala.
Abokina, yau ɗaya ai hutu ka samu.
Wannan ba hutu ba ne abokina, Umma tana buƙatar shan kayan marmari kuma ba ni kuɗin da zan saya mata.
Allah sarki abokina, niyyar ka kyakkyawa ce.
Yanzu ban san a ina zan yi aikin da zan samu wannan kuɗin ba.
Amma abokina, akwai mudi mai ruwa, inda za ka iya garuwa da sai mu je in sa ka ya baka kura. Kaga idan ka zagaya kai ciniki sai ka koma ka bashi balas ɗin shi.
To me zai hana mu je?
Shikenan, mu je in haɗa ka da shi ya baka.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba.
Wannan abokina ne, kuma gaskiya na yadda da amanarsa.
Wannan ba magana ce ta amana ko rashin amana ba, magana ce ta akwai ko babu.
Abokina, inda hali ko cikin wa'yancan na ajan a duba mana ɗaya daga cikinsu mana.
Wayancan na gaya ma duk da masu su.
Dan Allah a taimaka.
Ba haka ba ne, wasu tun safe suke zuwa suke bin layi, wasu kuma tun da daddare suke yin buki.
Abokina, inda hali a taimaka a min wannan alfarma, daga ita na alƙawari ba zan ƙara zuwa neman wata alfarma gurinka ba.
Gaskiya babu hali, ku ya.
To amma.
Dakata. Kyale shi, idan da rabo wata rana sai mu samu. Mu je kawai.
Dakata.
Da ruwa an ce a kawo jarka biyu a nan gidan.
Wayyo Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Ba ki tsaya ba.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Ba ki tsaya ba wai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Eh. Ba ki tsaya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka shiga uku. Wayyo.
Haba manga, haba manga, haba manga, haba manga. Ba gane ta ba ne? Atika ce bakan walado ta bayan layin mu.
A ba dai.
Haba. Ka daina irin wannan. Tashi mu je. Karkaɗe jikinki.
Na gode.
Mu je.
Na gode.
Karkaɗe jikinki.
Na gode.
Baiwar Allah, lafiya? Me ya faru? Wannan ya miki wani abu ne?
Ban komi ba. Ni wannan bawan Allah ma taimako na ya. Wallahi wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ba dan shi ba da tuni an keta min haddina na ɗiya mace.
A'a. Me ya faru?
Isha.
An mama?
Kana nan?
An fito? Ya ƙarfin jikin?
To alhamdulillah dai da sauƙi kan jiki ai.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya albarka.
Amin mama.
Shi dai duk da ba shi gare mu ba muna fama da talauci. Saboda ƙoƙari irin naka gashi ban rasa komai ba.
Mama ai ba rasa komai ba tunda ina da ke.
Alkaka ne gaskiya ne. Allah ya albarka, Allah ya ba da yadda za a yi.
Loga. Ok, yanzu studio gobe. To insha Allah zan zo gobe da sassafen Allah da. Yawa na gode, sai ka na zo insha Allah.
Wani ne haka?
Da alama ma buri na ya kusan cika.
Ko?
Wallahi.
To ya aka yi?
Wani ne muka haɗu da shi a dai su. Ashe ɗan studio ne. Shi ne mun waya yanzu ya ce gobe mu je zai haɗa ni da wani mai gidansa.
Allah sarki, to Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Yakwa.
Ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya.
Ya, an fito?
To. Zan je studio nan wajen yin waƙa.
Eh.
Eh. Ai mana addu'a.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a yi waƙa ta yi daɗi.
Amin mama.
Ta.
A wata 50 nan ko za ki ɗan ƙara ki sai gawayi.
A'a, to kuma yanzu ka bani ita kenan. Kuma kai da zaka fita ko mashin ba sai ka hau ba.
A mama ba komai, zan ƙara sa kawai kafin dai da ai komai ya tabbata.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Abin sai na
Allah ya ba da sa'a, to shikenan sai ka dawo.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni.
Amma fa gaskiya fim ɗin ya burge ni sosai yadda baka tunani. Kai, darakta fa ya ƙoƙari sosai.
Kai ba gane ne sai sinima ɗin nan ma kaga mutane da suka taru mutum ya fi 500.
Ani kai ne mamaki sosai.
Abin da kai ba bane.
Tabbas nan ne inda ya gamu. Bara na je gurin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka ne.
Zuwa ne in yi waƙa.
Waƙa? Waƙa. Waƙa zai ba.
Kai. Yake ji shi fa, wai waƙa zai.
Zuciyarka kai ko malam, zuciyarka ko ta raya maka zo nan koko wani ya baka shawara haka?
Wallahi mu haɗu da wani a can ya ce in zo nan sai mu haɗu zai gabatar da ni.
Waye shi?
Idris.
Idris. Idris. Idris. Ko kana nufin Idris DJ?
Eh, ina jin shi ne.
Kana ji shine ko ka tabbata shine?
Ina da tabbaci dan shine ce zuwa mu.
Ok, samu guri ka zanna.
Ka gode.
Ta biya ka.
Kai kace samu wurin zauna na.
Ok, dan na ce ka zanna kawai sai ka zanna daga zuwan ka yau. Da Allah wannan kuma can ka zanna. Ta nema ku tan banza ka yi mutane su ɗauko waƙa yi, wai ka ji shi waƙa ne.
Mu da muka shekara nawa ma cikin kamfanin mu tsaye komai ba sai shi.
Kai dai bari ga mu nan zanne shiru sai shi ga.
To yanzu ya gurgura abin da zai gurgura a cikin wurin.
Lalle ka.
Wannan kamfanin kallon shi ma nake mawaƙi.
Ai ga shiga ta.
Lafiya na sannu.
Yalla bai nauni.
Ya lafiya. Wannan kuma waye wannan?
Eh, mawaƙi ne.
Mawaƙi. A haka?
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci.
Kai. Maganar gaskiya kuna jahiltar kanku. Me yasa wai dole da kun ga mutum ya samu ɗaukaka a wani ɓangare na daban sai ku ce kuma dole sai kun yi wannan abu? Ƙarara wannan hasada ce, dan Allah a kiyaye. Haba.
To Allah ya
Lafiya. Kana da jigo?
Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka.
Kai, menene kake nema haka?
Mama, ina kika aje ashana ki?
Ashana kuma?
Eh.
Me za ka yi da ashana?
Wannan takardar zan ƙona.
Ƙonawa kuma?
Wallahi na je can ne sai aka ce ma'aikata shi. Na kawo balance ne, to bara in biyo ka.
Eh wallahi, ai kai mutumin kirki ne Hisham, kana da amana.
Ranka da wanda ya taimake ka ai bai kamata ka cuce shi ba.
Gaskiya ne.
Yau ga balance din.
Yau wato na gode. To shikenan, daga yau in dai kana da buƙatar ruwa ko ba ka da kuɗi ka je ka ɗiba.
Shine to yanzu zan iya zuwa in ɗibo in ɗauka.
Eh, normal, kakka damu, ka je kawai ka ɗiba.
To shikenan, na gode sosai.
Sai an jima.
Kan me za ka zo ka bigen da kura?
Dan Allah ka haƙuri.
Wannan yi haƙuri. Dan Allah wuce can, dama hakuki masu ruwan nan.
Dama ba da sanin ne maka ba.
Dan Allah can, wannan ba da sanin ka ba, dama hakuki masu ruwan nan.
Ya haƙuri dan Allah.
Wannan yi haƙuri, dama hakuki masu ruwan nan. Dama hakuki masu ruwan nan.
Kai? Usaini, lafiya?
Dan ki daɗe. Dan ki daɗe, yana tafiya bigen da kura fa.
To ai na ji ya baka haƙuri, sai ka haƙura mana. Na san ana jiran ka a ofis, ka tafi. Kai haƙuri kaji?
Na gode Hajiya.
Kaji?
Na gode.
Kai haƙuri. Kamar kai ne na ga ka taimaka wa wata baiwar Allah a can layin na baya ko?
Za ta iya wani ne.
Kai ne mana. Na ji daɗin abin da kai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Eh, ni ce Fina. Taimako na me? Ok, muna nemo taimako ga masu buƙata ga kuma marasa lafiya, amma sai mun tabbatar. Shikenan. Ku taho gidan rediyo ranar Asabar, amma ku biyo da katin asibiti. Na gode. Sai an jima.
Ba dai ke ce ma'aikaciyar gidan rediyon nan ba?
Ni ce.
Wallahi ina buƙatar taimako, don Allah ki taimaka mana.
Taimako kuma?
Eh mana, ina da mahaifiya, ni ne nake kula da ita, kuma kin ga 'yar sana'ar tamu. Yanzu haka akwai magungunan da aka rubuta mana kuma babu da yadda zan yi saya.
Allah sarki.
A wace unguwa kuke?
A Kabuga nake.
Ni ma a can nake. Mu je in ga gidan naku. Ah, gudan ruwan taka fa.
Eh, akwai wani mai kanti a nan baya, zan je in bashi ajiya sai mu ci.
Ok, ba damuwa.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Wa alaikum salam, maraba. Wa muke? A'a, sani da zuwa. To shi kuɗa mata tabarman mana ko? Sani da zuwa.
Bismillah.
Zauna. Sani da zuwa. Yawwa, sannu a bane tsuguna daga nan ba. Ayyo Allah, sani da zuwa ko? Sani da zuwa. Yawwa, ina gajiya. Kuna nan kalan? Ya aikin? Sannu sannu, sai dai ban gane ta ba, surukar tawa ce ko?
A'a, ba ita bace. Wannan ta zo ta taimaka mana. Ita ce take aiki a gidan rediyo, na gaya mata irin halin da muke ciki, muna buƙatar taimako. Sai ta ce to ba za ta zo gidan mu ta ga zahiri. Za ta zo wajen ki.
Allah sarki, sannu kin ji?
Yawwa mama, menene matsalar ku?
To, yannan matsalar mu dai bata wuce yaron nan ya samu abin yi ba. Domin na tabbatar idan ya samu abin yi zai taimaki kanshi, ni ma zai taimake ni. Wallahi shi ne kaɗai damuwar mu yanzu.
Haka ne mama, kin san aiki, samun aiki a wannan lokacin abu ne mai wahala, sai an haɗa da addu'a.
Addu'a kam ana ta yi bakin gwargwado, wallahi ana ta addu'a to. Za a gajiya ba dai.
To mama, ga wannan ayi haƙuri.
A a a a a. Yan nan a
Amma insha Allah nan gaba duk wata matsala idan ta taso a sanar da ni. Ko ta fi ƙarfi na insha Allah za a faɗa wa bayan Allah za su taimaka.
Duba ka ga irin wannan kuɗi, yan nan wannan kuɗi ai sun yi yawa. A a a. Ikon Allah. Allah ya saka miki da alkhairi, kin ji yan nan? Allah ya miki albarka, Allah ya sa a gama lafiya, kin ji?
To mama zan tafi.
A har za ta tafi ka mata ruwa ba kuma ka gani.
Ki tsaya kawo miki ruwa.
A'a ba komai mama, na gode.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Na gode sosai da irin wannan abin alkhairin da kika yi mana. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin, ba komai.
Rayuwa tana ba mu abubuwa masu yawa. Wasu kan zauna a cikin kwakwalwarmu, wasu kuma a zuciyarmu, wasu a cikin idanuwanmu. Na tabbata wannan shine taɓa miki zuciya kuma shine mafi tasiri.
Ko kusa ko alama. Gidanku ya tuna min wata rayuwa da na taɓa yi a baya ne. Akan wata kalma ɗaya da mahaifiyarka ta faɗa, wacce na daɗe ina kewarta. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarama. Duk duniya ba abin da nake son gani da ya wuce na ga yaro yana kula da mahaifiyarsa.
Ne miki jajen rashin mahaifiyarki, sannan kuma na gode da yabanki.
Zan yi alfahari da kai tunda har ka samu shaida wurin mahaifiyarka. Ba ni wayarka in sa ma lambata.
Na gode sosai.
Za ka samu nasara a rayuwarka yadda baka zata ba. Kai dai ka ci gaba da saka wannan tsohuwar taka farin ciki. Rayuwa ba za ta taɓa baka kunya ba.
Yanzu ni da kai ba shamaki. Idan da akwai wani abu, kawai ka taɓo ni. Ga lamba ta nan na baka. Na gode, sai an jima.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Kai haƙuri. Ka zo bana nan. Na kira ka a waya kuma ban same ka ba.
Karka damu, ba komai. Na gode sosai.
Sai ka tafi baka jira ni ba.
Ba su faɗa ma abin da ya faru a gurin ba ne?
Me ya faru?
Na haƙura da waƙa kawai.
Me isa za ka haƙura da muradinka?
Wataƙila na yi kuskuren ɗaukar layin da ba nawa ba.
Kamar yaya kenan?
Wasu lokuta wasu abubuwa na burge mu har mu sha'awar faɗawa cikinsu. Amma kuma a zahiri ba sa cikin ƙaddararmu, to ina tunani da waƙa haka ne.
Wa ya faɗa maka haka? Gaskiya haka ba gaskiya ba ne ba. Akan hanyar ka ta sa'a za ka ci gaba da karo da irin wayannan abubuwan, sai kai haƙuri.
In faɗa maka gaskiyar abin da ya faru?
Ka gaya mun abin da ya faru.
Akan mutunci na zan iya haƙura da komai.
Yanzu haka suka yi maka?
Wallahi haka suka yi.
Duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Kuma ina so ka sani, duk wanda ya ɗauko hanyar ɗaukaka sai ya samu wannan ƙalubalen.
Akan mutunci na zan iya haƙura da komai.
Don wannan abin ya faru, bai kamata a ce ka haƙura ba.
Yanzu ya kake so a yi?
Akwai wani studio na abokina. Ka shirya gobe sai mu ci. Ba shi na matsala. In ka je za mu samu abin da muke so.
To shikenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Na gode. Zan maka kenan.
To ta nawa?
To shi kenan. Ni barin je sai ka sami ni.
To na gode.
Wannan waƙa mai tsananin daɗi haka fa.
Mama, tsohuwar waƙa ta ce wadda za a buga ta gobe a studio. Ina sa ran mafarki na gobe insha Allah zai zama gaskiya.
To, gaskiya ta yi daɗi sosai. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Kuma ina yi maka addu'a wannan waƙa da ranka yake so, in dai alkhairi ce a wurinka, to Allah ya tabbatar da ita. Idan kuma babu alkhairi, to ina addu'a Allah ya musanya maka da mafi alkhairi.
Amin mama.
Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo.
Na'am, sha ka fito? To kuma a fita ba a karya ba, ga abinci na aje ina jiran ka, a ci a ƙoshi mana tukunna ko?
Mama, yanzu ba zan iya cin abinci ba.
Saboda me?
Zumuɗi.
Ha baban da abinka, ai ka ci ka ƙoshi, ka tafi da karsashinka ai shine ko? Kar ka je kuma kana fitar da harufan waƙa a ringa jin alamun yunwa a makogwaranka ko? Yawwa a ci. Allah durƙushe za a ci abincin? Shikenan?
Ina da
Ikon Allah. To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a rera ta te daɗi.
Amin amin.
Hello, oga. Eh, na taho, ina kan hanya. Oke, kana can? Ni ma ga nan zuwa insha Allah.
Shadu, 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 a yau ya gida. To wannan shine bakon da na ce zai zo ya rera waƙa.
Okay. Assalamu alaikum.
Ya gari al'amura.
Shi kai ne babban bakon nawa. To yayi daidai ma, masha Allah.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Eh to, kun zo da kiɗan ne ko kuma sabo za a yi?
Mu shiga daga ciki sai mu duba in data za a ɗora mana za a nemo, in kuma ki sabon kiɗa za a yi sai a yi.
Ok, to ba matsala, amma yanzu za ku ɗan jira ni gaskiya saboda ina aiki da ta annabi tana ɗora wa Garba aiki. Sai ku ɗan jira da minti biyu insha Allah sai ku shigo sai a yi duba me ya kamata.
An gode. Ka ji abin da ce. Wata ce take ta annabi tana ɗora amshi kuma iya ce. In ta fito ko kuma sai mu shiga.
Na godiya sosai.
Ba komai wallahi.
Na gode.
Ba komai wallahi. Kai dai Allah ya ba mu sa'a. Ka san duk abin da ka sa a gaba daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah zai ba mu sa'a. Mu dai fatan mu Allah ya ba mu sa'a.
A'a, DJ Idi. DJ Idi.
Kul ki daina gaya mu wannan suna. Ba na so.
To, yau kai ne a studiyon namu.
Ni ne a studio na kawo abokina ne zai fara waƙa.
Yanzu wannan mawaƙi ne? Lallai, waƙa tana shan wahala. To wannan ai bai kama da mawaƙi ba, wannan cewa dacewa a ce yana gyaran famfo.
Wannan wace irin magana ce da cin mutunci haka?
Ya haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ni da wasa nake ba da gaske nake ba. Waƙa ai baiwa ce. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin da gaske. Kai haƙuri.
Bai gazawa ba, shi so ba a yi
Wannan hassada ce. Kai haƙuri. Hassada ce kishi na mawaƙa.
mai umarni ba.
Saboda jefa ma tsoro a zuciya ka kasa komai.
Ina jajircewa akan duk abin da na sa a gaba, amma ina gudun rayuwa irin wannan ta baƙin ciki da hasada.
Wannan rayuwar wasu 'yan tsirari ne kawai. Ina tabbatar maka za ka haɗu da masu kirki.
Kai misali ne a gare ni na mutumin kirki, amma bayan kai har yanzu ban sake ganin mutumin kirki ba.
Ka kwantar da hankalinka.
Za ka yi waƙa kuma za ta karɓu. Ina tabbatar maka sai kai mamakin kanka.
Me yasa ka faɗa haka?
Na daɗe ina harkar waƙa, daga kari ina gane waƙa mai daɗi. Daga sautin murya ba sai an kai ga waƙa ba nake gane murya mai daɗi. Ba sai an ɗora waƙar ba nake gane tasirin muryar da za ta yi daɗi.
Na gode sosai.
Kamar yadda ka gode mu, ni ma ina so ka sa wasu su gode maka. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya kai mu gaci.
Ta yaya zan saka wani ya gode mu?
Ka saki jiki, ka rera waƙa mai daɗi, saboda ni da kai mu fita kunya.
To shikenan, insha Allah ba zan ba ku kunya ba.
Da dukkan alamu mu ne akan layi.
To rera mun waƙa in ji.
Kawo takarda.
Menene wannan?
Waƙa ce a rubuce.
A'a, rerawa za ka yi.
Ka tana a rubuce.
A'a, a'a, ina nufin ka rera da bakinka. Kar ka damu, ka rera. Malam, lafiya? Ya haka?
Fargaba yake, amma ka daina fargaba, saboda wannan ita ce damar ka ta farko ta ƙarshe. Mafarkinka zai iya zama lallai, saboda ka sa abin a ranka. Ka kwantar da hankalinka, ka sa hankalinka za ka iya. Amma ko da yake, wai amma kana ganin me mafita?
To. Bari in ba shi ruwa ya sha. Gona. Sha.
Ba na jin kishirwa.
Eh, kar ka damu ka sha. Kar ka damu.
Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba.
Ka ƙara kai, ka ƙara.
Rera.
Dawo nan, taso ka zauna a nan. Sai ka sami, na san za a iya nasara. Wannan abun ke da ko kawai.
A'a, ba sai ya sa ba, kawai rerawa zan yi gona. Ka kwantar da hankalinka, ka ji? Kwantar da hankalinka mu ji.
Ka kwantar da hankalinka.
Ina jin ka.
Na ɗauta wa na riga na yi gaba. Duk wanda ya bi ni kan tabe cin ni ba. Aha.
Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo.
Sake rera.
Duk wanda ya bi ni kan tabe cin ni ba. Aha.
Perfect. Perfect. Ƙara mu ji?
Na ɗautawa na riga na yi gaba. Duk wanda ya fi ni kanta bai cin mini ba. Aha.
Amma ka lura da wani abu kuwa? A'a. Wannan gayan za a yi bala'i da shi domin waƙar tasa akwai nasibi a ciki. Saboda waƙar ta zo da abubuwa wanda mutane za su zo su ji sosai da sosai. So da haka kwantar da hankalinka, ka ji?
To alhamdulillah.
Insha Allah kwantar da hankalinka. Kuma sadan daɗa wannan waƙar tasa ba data ya kamata a ce an ba shi ba. Ka gane ai? Kamata a ce an buga mishi kiɗa saboda yanda zai fi jin daɗin tafi da al'amuran. Amma insha Allah akwai nasara a ciki, ka ƙara haƙuri, ka ji?
Tunda kana ganin haka zai fi kawai a yi sabon kiɗan, ba sai an sa datan ba.
Ka gane? Eh.
Ba sai an samu datan ba.
To haka ya kamata gaskiya. Haka ya kamata sosai sosai, abin da ya kamata.
Allah ƙara basira.
Karka damu, ba komai. Sake bani karin inji. Ina jin ka.
Na ɗauta wa na riga na.
Ina zuwa, ɗan sake mu ji.
Na ɗauta wa na riga na yi gaba. Wanda ya bi ni kan ta bai cin mini ba.
Shikenan.
Eh, na ɗauta wa na riga na yi gaba. Duk wanda ya bi ni kan ta bai cin mini ba. A'a.
Ƙara ba shi hannu ya zo baiti.
Eh, ka so mai san ka bai zamo aibu ba. Ke ɗaya tilo zuciya ta zaɓa. Idan yau ba kishin ina zan raɓa. Annuri na, maɗin raina. Ki mun kyautar da zan daɗe ban mance ba. A'a.
DJ.
Shadi.
Wannan gayan dole ya bala'i. Don wannan waƙa tasa super hit ce. Ƙwarai da gaske.
Wallahi tun farkon haɗuwan na ja ka a jikina.
Ƙwarai da gaske.
Kai, idan Allah ƙara basira nawa.
Bara mu ci gaba.
Mama.
Wa alaikum assalam na. An dawo?
Ina da hutawa. Allah lau.
To ya aikin?
Yake alhamdulillah.
To madalla.
Wannan kuma fa?
Ka gani dai na sa kaya ina ta jimami. Ka ga dai gashi na abin arziki da rana tsaka ba zato ba tsammani. Ina yarinya da kuka zo da ita ran nan?
Wace ce?
Wata ƴar farar yarinya nan doguwa da ka fata nan muka gaisa? Ka ce ma'aikaciyar gidan ko rediyo ko talabijin.
Kada ki ce masa Safina.
Ita to ita ce ina zaune ɗazu sai gashi ta kawo wannan kaya ta ce kuma duk namu ne. Wallahi yarinyar arziki.
Gaskiya ne.
Kai, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ai na ga miss call ɗinta, kati ne bani da. Amma zan yi ƙoƙari in sa in kira ta sai in mata godiya.
A'a, ai ko lallai a nemo katin nan. Don wannan yarinya ta cancanci yabo. Gaskiya a nema katin nan a kira wuta a yi mata godiya. Allah ya saka mata da alkhairi.
Insha Allah zan kira ta mata.
Ya saka mata. To ina waƙa kuma?
Wallahi mun je mun yi waƙa ma, waƙa ta yi kyau sosai.
Ta yi kyau.
Kowa yana ta yaba.
To ina take a samun inji bana?
Sai dai ba kash ba a gyara ta ba. Tana kwamfuta a studio. Sai dai gobe an gyara ta insha Allah zan kawo miki.
A to lallai da an fito da ita a kamun inji wannan waƙa da ta wahalar da mu. To a kamun inji kuma in sa albarka.
Insha Allah. Insha Allah za a kawo ki.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
To ai gwara ka shiga ka samu ka watsa ruwa sai kuma a ci abinci ko?
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Zan yi amfani da wannan dama domin sake gode miki da abin alkhairin da kika mana.
Ba komai.
Kamar yadda kika buƙata in zo ƙofar gidanku, ga na zo, Allah ya sa ba laifi ne miki ba.
Hisham, ina so ka yi min wata alfarma. Ina so don Allah ka taimaka ka yi min ita. Domin ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikin wannan halin da nake ciki a yanzu ba.
In dai har zan iya, zan yi duk abin da kike so don in faranta miki rai.
Ina son ka. Kuma ina so don Allah ka karɓi soyayyata.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai.